Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta baiwa ɗan wasa David Alaba ta yin kwantiragin euro miliyan 20 a shekara a wannan bazarar. Amma nan take ɗan wasan ya ƙi amincewa da tayin domin yana son ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ji George C. Piquen. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi ya bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan wasa ne mai ban mamaki kuma mutum ne mai ban mamaki. Zan iya tabbatar da hakan, muna da kyakkyawar dangantaka mai kyau da kuma fahimta mai kyau. Ku amince da ni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ciki da wajen filin wasa ƙungiya ce da ke son haɗin kai, kamar yadda jaridar Record ta bayyana. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi ya yi wannan furcin ne bayan da ɗan wasa Kylian Mbappe ke ci gaba da taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, yayin da ya zira ƙwallaye biyar a wasanni uku da ya fafata wa ƙungiyar. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa rashin ƙin siyarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City 'yan wasa Lamine Yamal da Alejandro Balde ya sa ƙungiyar ta Manchester City ba ta da kyakkyawar alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a halin yanzu. Ƙungiyoyin biyu ba su da kyakkyawar alaƙa kamar yadda aka sani a da. Bayan rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, Barcelona ta kulle yarjejeniya da ɗan wasa Ilkay Gundogan akan kyauta da ɗan wasa Joao Cancelo a matsayin aro a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma sun kasa shawo kan City ta amince ta siyan masa da ɗan wasan tsakiya Bernardo Silva. A cewar jaridar Mundo Deportivo, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta bai ji daɗin ƙin siyar da Bernardo Silva da Manchester City ta yi masa ba. Ƙungiyar Pep Guardiola ta yi ƙoƙarin siyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda uku, wanda suka da ɗan wasa Lamine Yamal da Alejandro Balde da kuma Pau Cubarsi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai su ma Barcelona sun ƙi yadda su amince a tattaunawa siyar da 'yan wasan. Hakan ya sa dangantakar ƙungiyoyin biyu ta fara raguwa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al ta ƙasar Saudi Arabia na tunanin yin sabon tayi akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Mohamed Salah kafin rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Wasu daga cikin manyan jami'an kulab ɗin na Saudiya suna ganin ya kamata su jira har zuwa lokacin bazara mai zuwa, yayin da wasu ke ganin ya dace a ƙara wani yunƙurin sayan ɗan wasa Mohamed Salah a halin yanzu. Tuni dai Liverpool ta yi watsi da tayin baki na neman siyan ɗan wasa Salah akan kuɗi fan miliyan 150 daga ƙungiyar Al Ittihad a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Za a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta ƙasar Saudi Arabia a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare a agogon UK. An bayyana cewa yanzu haka dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya Jose Peseiro zai ringa samun dala 60,000 a kowane wata a matsayin albashi. Kocin ɗan ƙasar Portugal ya amince a rage masa albashi na dala 70,000 a baya da yake ɗauka domin ya ci gaba da aikin horar da tawagar ƙungiyar ta Super Eagles. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta sanar a ranar Lahadin da ta gabata cewa Peseiro ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar kwantiragi. An bayyana cewa kwantiragin nasa na yanzu zai ƙare ne a ƙarshen gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2024 da za a gudanar a ƙasar Cote d'Ivoire a watan Janairu mai zuwa. An bayyana cewa duk da haka koci Peseiro zai rage mataimakansa na ƙasashen waje a wani ɓangare na sabuwar yarjejeniyar kwantiragin nasa. An tabbatar da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila FA tana sha'awar ɗaukar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola domin ya maye mata gurbin Gareth Southgate a matsayin kocin tawagar ƙasar Ingila idan Southgate ɗin ya bar muƙamin jagorantar horar da tawagar ƙasar Ingila bayan gasar Euro 2024. A cewar jaridar Daily Mail, Southgate da alama zai yi murabus a muƙaminsa bayan kammala gasar Euro. Ko da yake kwantiraginsa zai ƙare ne a shekarar 2024, amma har yanzu ba a yanke hukunci ga kocin mai shekaru 53 ko zai jagoranci ƙasar Ingila zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 ba. Pep Guardiola kawo yanzu ya kasance babban zaɓi ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a matsayin sabon kocin da zai maye gurbin Gareth Southgate. Abin da zai kawo cikas shine kwantiragin Pep Guardiola a Manchester City wanda zai ƙare a shekarar 2025. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittifaq ta ƙasar Saudi Arabia na shirin sanya hannu a kan ɗan wasa Demarai Gray a kan yarjejeniyar dindindin.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta amince da tayin da ya kai dala miliyan 10, kuma an kammala tattaunawa, in ji likitan ɗan wasan. A wani furici da ya yi, tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jordan Henderson ya bayyana cewa na ga Jurgen Klopp na faɗin cewa a 'yan kwanakin da suka gabata yana cewa yana matuƙar farin ciki da kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara nan da ta wuce, kuma yana son tawagarsa da ya haɗa, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. Henderson ya ƙara da cewa wannan yana nuna cewa 'yan wasan da suka tafi daga ƙungiyar, mai yiwuwa Jurgen Klopp ya so su tafi. 'Yan wasan da suka shiga ƙungiyar, mai yiwuwa Jurgen Klopp ya so su shiga ƙungiyar. Henderson ya ƙara da cewa na so in ci gaba da zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma da a ce wani mutum ɗaya a cikin shugabannin gudanarwar ƙungiyar ta Liverpool ya ce min in ci gaba da zama a ƙungiyar, tabbas babu inda zan tafi, kuma zan ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool. A wani furici da ya yi, sabon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Rasmus Hojlund ya bayyana cewa ina da matuƙar sha'awa sosai a gare ni tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, domin ita ce fifikon zaɓi na na farko. Ɗan wasan ya ƙara da cewa na fi son in ɓoye burina ga kaina ga sauran ƙungiyoyi waɗanda suke sha'awar ɗaukata, amma a zuciyata ina son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne, kamar yadda Tip Laddet ta bayyana. A wata tambaya da aka yi masa, shin ko menene yasa ka ce a'a ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ka ce eh ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga ya bayyana cewa lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kira ka, baka da abin da za ka yi tunani a kai. Na yi farin ciki sosai lokacin da na samu labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son ɗauka ta, in ji mai tsaron ragar.
Sanin kanku ne abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku a koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku bukatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Airtel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 09072392797. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.